Ka taɓa zargin cewa wani yana karanta WhatsApp ɗinka a ɓoye? To, ga yadda za ka gano idan wani ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Akwai alamomi da za ka gane cewa an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Alama ta farko shine za ka ga alamar message ɗinka da aka turo an riga an karanta shi, alhali ba kai ne ka buɗe ka duba ba. Wannan alama ta farko ke. Alama ta biyu da za ka gani shine za ka dinga ganin wani chat ko message wanda aka aika ko aka aiko ma wanda ba kai ne da hannunka kai wannan chatting ɗin. Alama ta uku, mu je da ku ku gani da kanku cikin WhatsApp ɗin. Buɗe WhatsApp ɗinka yanzu. Ka buɗe WhatsApp ɗin. So abin da za ka yi shine sai ka zo nan, sai ka zo wajen wannan three dot ɗin nan, sai ka taɓa shi. Sai ka yo ƙasa, ga wajen nan new group, new broadcast ɗin nan, sai wajen na uku link device ɗin nan, sai ka taɓa shi. Mun gan shi. To, a nan ne za ka gani cewa idan an yi linking ɗin WhatsApp ɗinka da wata waya ko kwamfuta, to sai ka zo sai ka yi unlinking nata. Kun gani, ba wani linking da na yi a wannan WhatsApp ɗina. To, a nan ne za ka ga alamar cewa an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, an yi linking ɗinsa da wata waya ko wata device. So da haka sai ka yi unlinking ɗinsa simple. Domin kare WhatsApp ɗinka daga afkuwa da masu hacking, ka je ka kunna two step verification. Mu je shi ma mu ga yadda ake yi. In kana cikin WhatsApp ɗin naka, kamar yadda muka yi wancan, sai ka zo ka taɓa three dots ɗin nan. Bayan ka taɓa three dots, sai ka zo ka wajen settings. Idan ka shiga cikin settings, ga inda aka rubuta account, sai mu taɓa shi. Idan ka shiga, ga wani waje da aka rubuta two step verification, sai ka taɓa shi. So a nan ne zaka saita two step verification, ka saka pin ɗinka guda uku ko zuwa huɗu. A nan ne zaka saita, sai kai komai. So idan kai haka, zaka samu kariya daga masu kutse cikin WhatsApp ɗinka. Babu daɗi ka bari ana ganin sirrinka. Ka kiyaye sirrinka. Gentleman, tsaron WhatsApp ɗinka yana hannunka, saboda haka ka je ka bashi tsaro. Mu haɗa bidiyo na gaba. Kada ku manta da liking da sharing da subscribing. Assalamu alaikum warahmatullahi.